Masu kallonmu masu daraja da sauraron gidan rediyon Garkuwa a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake tarayya da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Kowa Ya Ɗebo Da Zafi Bakinsa. Wannan dai shirin da yake zo muku kamar yadda nace muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu, kuke kuma kallon shi a kafafen mu na watsa shirye-shirye na zamani, ya wato YouTube, Facebook da kuma TikTok, haɗi da Instagram, dukkaninsu na Garkuwa FM megahertz 95.5 a nan birnin Sokoto. Shirin na Kowa Ɗebo Da Zafi shiri ne da wato ake ba 'yan siyasa da damar shigowa domin bayyana abubuwan da suke kaiwa da komowa a saha ta siyasa, da kuma ba su damar shigowa domin kare muradunsu na siyasa, jam'iyyu ne, gwarazansu ne na siyasa ko kuma su kansu. Shirin ya dogara kacokan akan sashe na 39 da kundin, wato kundin tsarin mulkin Najeriya, da ya sahale kowane ɗan ƙasa yana da dama ta faɗin albarkacin bakinsa. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu, madugun jagorantar shirin kamar yadda aka saba. A kuma cikin shirin a yau muna tare da wanda ba bako ba ne a cikin shirin, la'alla abin da ya zo ya yi magana dai kila ya zama bako. A fitaccen matashi a abin da ya shahi sabgogin siyasa tun daga 1999. Ban sani ba ko har yanzu matashi ne, kila gare shi za ku ji. Wato dan gwagwarmaya kuma har wala yau ɗan siyasa, kamar din shaida muku, wato malam ko kuma in ce Honorable Khalid Sani. Ina maka barka da shigowa a cikin wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Nasir, barka da.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Honorable, kusan a iya cewa dai ka saba shigowa cikin wannan shirin da maganganu daban-daban. Yau kuma me aka yi ma shirin guzuri?
To, kamar yadda ka sani, ko yaushe ni Honorable Khalid Sani kullun abin da nake ƙoƙarin in jawo hankali ko in yi kiranye zuwa ga abin da ya kamata ga mutanenmu na jihar Sokoto, ko ƙarami ko babba. To a yau ma na zo ne zan ce da jan kunne, in kira shi jan kunne saboda kira ne ga waɗanda suke zuwa nan suna aibata manyanmu na jihar Sokoto, wanda ba daidai ba ne. Shi ya abin da an makasudin zuwa nan gidan rediyo domin nima in yi jan kunne akan abin da ya faru.
Ka ce manyan ku a jihar Sokoto, kamar suwa da wa kenan?
Ya danga ya da manyan mu, in na ce manyan mu, ɗauka daga sarkin musulmi, dawo ga gwamna waɗanda suka yi na yanzu da na da, dawo daga jigoginsu waɗanda su a jagororin tahiyar jihar Sokoton har abin da ya kawo ƙasa. Su nake nuhi da manya. In na ce manya, ba zai hita daga in an ce maka shi sarkin musulmi, a ce maka Aliyu Magatakarda Wamakko sanata, a ce maka Attahiru Dalhatu Bafarawa Heci, a ce maka har abin da ya kawo ga Ahmad Aliyu shi da gwamna a yanzu.
To waɗannan su kake nufi da manya?
Eh, su ne, ai su ne manyan jihar Sokoto. Ko akwai wasu?
To ban san wani wanda kila za a ce a cikin wannan shirin an ci ma mutunci.
A an ci ma wani mutunci don shekaran jiya ina zanne, don bidiyo ne. Ina zaune ina kallo sai ni kicibis da wani Bello Kigan. Ya shigo nan A'a, don shi ne yayi, ai kowa ya sani.
mamakin kama suna haka.
Ai ga hili yayi. Ba wani abun boyo ba ne, ai ba cikin ɗaki an kai inda ba a gani ba.
To ya ce mi na
An gani ya zo nan ya yi magana, ya kawo magana cewa ai senator, distinguished senator H.E. Ahmad Magatakarda Wamakko, in ba mutuwa yayi ba siyasar jihar Sokoto ba za ta saitu ba. Wanda yake ba daidai ba ne. Laifi ne, kuskure ne.
Faɗin ra'ayin shi ne ko kuma magana ce
ba ai ba magana da yayi ma completely ba daidai ba ne.
Me a kuskurenta?
Irin Kigan na san shi bai do bai san ya dai ganan ga idanu zai ga ya san na don mun taɓa wata hulɗa da shi ba ruwana da shi, bai ruwa ban da ruwa da ni. Amma na san shi gidan mota, yana dillancin motoci, ni ma dillalin ne, ba wai ina suka kasuwancin shi ba, a'a, abinda a sana'a shi kenan. Ban taɓa sani ne da wata sana'a wadda adda ƙarhi wadda ta wuce wagga ba. To kaga ban san abin da zai alakanta shi da zuwa wurin Bacin 'yan siyasan manya na jihar Sokoto ba.
So kake ka ce bai da alaka da siyasa?
Ko yana da alaka da siyasa, bai dai da alaka ta zuwa wurin bacin wani daga cikin jigogin jihar Sokoto na yanzu.
Wannan kalmomin da ka faɗi su, ina zagi yake ciki, honorable?
Ai duk wanda an ka ce ma in ba shi ya mutu ba, to kaga tun da nan an samu matsala. In ba wane ya mutu ba, don duk shi an matsalar jihar Sokoto. To ni ban san inda distinguished Senator Aliyu Magatakarda Wamakko yake matsala a jihar Sokoto ba, ban san ta ba.
Baka ja bayyana dalilai ba, gamsuwa abu?
A'a ba, IDB ai tun sanda ya ce in ba shi ya mutu ba, tun daga lokacin duk wani maudu'i da ya so ya tattauna ya lalace. Idan za ka yi magana, abin da ya shahi ka magana, ba abin da ya shahi wani ba. Wanda ka buƙatar siyasa da mutane cikin siyasa su so shi, ba sai ka zagi wani ba. In ka zo ka zanna ka nuna ga abin da haka yi, ga abin da za ka yi, ga wanda za ka yi, kaga in ka yi wa'annan abubuwan su ne ya rage daga mutane su yi hukunci, in sun ga dama su zaɓe ka, in sun ga dama su ƙyale ka. Amma in ka ce za ka sawo wani ka zage shi don kai ka yi suna, ba ka yin sunan, don ba a suna da zagin wani. Wannan shi ne ɗaya daga cikin abun da na kira. Sannan wanga mutumin da yaka ƙoƙarin ya ɓata, Aliyu Magatakarda Wamakko, tun 1999 na san yadda alaƙar siyasa ta take a jihar Sokoto da alaƙa ta da Sokotawa. Na san yadda take. Saboda haka duk yadda mutum ya ƙoƙarin ya ɗauke shi.
Yaya take, tun da ka ce
Thank you. Ai yadda take, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, idan ban taɓa harkar siyasa da shi ba, amma abubuwan da yake yi ni suna burge ni. Saboda ni idan yau duk wanda yake tare da shi a jihar Sokoto, kowane ne, in dai sun yi hulɗa da shi, to sai dai kai ka ci amana ta ka gudu. Don abin da ka nuhi da wannan ya hishe ka mun gani. Ba ka da rigar ƙwarai, yau ya gyara ka, ka sawo riga ka hito. Ba ka da gidan shiga, ya baka hanya, ka samu hanya, ka gina gidan shiga, ka shiga ka hito. Da duk abin da zai tahowa na wanda za ku yi can da shi ka gudo shi, mu ba shi muka kallo ba, abin nan da ya ma na alherin da ya yi ma shi ne muka kallo.
To amma ai shi ma wa kumbuwa katanta irin wannan alherin aka yi mishi, kusan a rayuwar siyasa ta yi da jagoranci, ba zai yi ka balle a garkuwan Sokoto, tsohon gwamnan jihar Sokoto, a ciki ba. Wasu na zargin cewa kamar shi ma tallafa ta yi garkuwan ya yi.
Ai ba a ce eh, amma tsaya ka ji, tsaya ka ji, idan bayan kan baya ba ne, wanda duk ya saya da tahiyar nan take ga wannan lokacin, in zai yi bayani, domin ba ni son mu koma wancan ɓangaren na abin da sun kayo wanda ya wuce, illa su Sakkwata su ne sun kai ta hukunci game da abin da ya shahi Bahara da Aliyu Magatakarda.
daga baya Akwai wani abu da ba su sani ba kenan.
Ba su abin da a zahiri suka kallo.
To kai ka san na baɗin?
Shi ne ce maka abin da a zahiri muka kallo.
Har kai kenan.
Hannu. To don abin da a zahirin za ka jiya, abin da a zahirin Sakkwatawa suka yi hukunci ga Aliyu Magatakarda Wamakko, duk an ka taƙa an ka buga, to yana kai mutum ƙasa. Kuma Sakkwatawan ga su ne ka hitowa su zaɓe shi, su ne ka bari yi ma lissafin wani abu da ya hito suna tare da Garkuwa 1999, da ni an gwamnati, wallahi da ni an ka kafa ta.
Ba ɓoye yake ba, mun sani.
Da ni an ka kafa ta, Tangaza ni je ni yo aiki da ƙannen Baharawa inda suke uba guda, suna nan da ransu, duk sun sani. Da ni an ka kafa gwamnati. An ka zo an ka ci gaba da tahiya har an ka kai wannan lokaci wanda mutane ba za su iya tantance abubuwan da ka faruwa tsakanin su ba, don cycle ne na mutum uku, da shi Garkuwan da Magatakarda da Jarman Sakkwato. To cycle ne wanda babu wanda zai, ni dai ba zan iya faɗi ba don ba tare da ni an kai ba. Amma su hukuncin da Sakkwatawa sun kai akan Magatakarda ya nuna cewa shi ya zama zakaran gwajin dafi, saboda ya zo bayan an ƙare wannan tahiyar, ya zo ya yi takara, an ka zaɓe gwamna shekara 8, an ka ƙare, ya taho ɗauko Matawalle ya aza shi, ya koma cin zaɓe. Sakkwatawa sun koma zaɓe ne, don in ba don da hukuncin Sakkwatawa ba, ba ya cin zaɓe, don zaɓe aka yi. Sakkwata ko ta an kai zaɓe dai, Sakkwatawa su sun ka zaɓe shi, don in sun ce ba su yi ne, wallahi ba za su yi ba.
A wace shekara kenan?
Shekarar da an ka zaɓi Aminu Waziri.
2015.
2015. Wannan lokacin ya kawo shi.
Lokacin ana cewa alfarma kowa ya shiga.
Babu alfarma, tsaya ka jiya, tsaya ka jiya. Ai akwai Ɗan Kwambo, ai ya ci zaɓe, kuma ba kuma PDP ya kai.
A Gombe ke.
A Gombe, kuma ya ci zaɓe. To.
Nan Sokoto ka ba yiwuwa a ce inda kake mutanen ka sun zaɓe ka a ce wai wani ya shigo an samu wata alhorma. Duk wata alhorma da za a samu ta mutum ita ka zuwa farko kafin ta wani.
Wato ina fahimce ka Ko kana son ka ce ko da akwai wata kumbiya kumbiya, shi Sanata Wamakko ɗin da Sakkwatawa wasu abu biyu ne da ba su rabuwa.
Ai ita shi ID ba zahiri ne ka nunawa. Bayan ya zo ya kawo Matawalle ya ci zaɓe, an ka taho ta balle, shi dai ya ci sanata ɗinai, kaga ya ci sanata ne. An ka dawo ta balle can tsakanin su, ya dawo Matawalle ya zo, mun an ka zo mun ka haɗe da shi, mun ka kawo, Allah ya ba mu sa'a mun ka ji zaɓe. Mun ka taho an kai ta dugui baya dugui baya, an kai ta kokowa, an ka koma dawowa ya sake tsaye da wanda ya son ya tsaye suwa kuma Sakkwata sun ka zaɓe.
Kana nufin dagwai da baya?
A dagwai da baya mana.
Cikin gwamnatin taku da kuka yi.
Ai To ba rikita ta ba, rikita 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 ba ce, tunda inda an tsaya an yi abin da ya kamata ai.
Amma ai ko farkon gwamnatin 2015 mutane sun zargi cewa shi Sanata Wamakko ɗin shi ya hana ma gwamnatin ta Tambuwal.
To mu da mun ka to ai mun ce haka nan, ai ni kai na ce haka nan, ni nan na ce haka. Amma da an haƙare ai har SA an ka bani cikin gwamnatin, SA an ka bani cikin gwamnatin.
Sai kai shiru.
Amma kuma ni shirin mi, tunda ai nan gidan ne taho ka sani, kuma ba in baka mance ba nan na yi magana akan rashin adalcin da an kai muna mu da an ka isko cikin jam'iyyar nan, in baka mance ba, kuma ban ɓatai ba, kuma ka sani record ɗin yana nan har yanzu. Ban zage shi ba, ban ci mutunci ne ba, abinda na faɗi shine an kafa gwamnati da mu mun sha wahala, kuma an mai da Musa da ya ware waɗanda ya kaso su ne a can ya ɗauka ya rayuwa.
Shi wa kenan?
Shi Aminu Waziri har yanzu su ne a can tare da shi. Saboda haka an
Kai ma ka tahowa kai ka ce kai baka yarda da zagin shugabanni Amma kana son ka dan fanshi.
A to ai ba zagi ne na ni ba. A'a, wallahi ba zagi ne na ni ba. Ai yanzu abu ne da faɗa maka, nace maka na yi shi nan gidan kuma ka sani.
Ra'ayinka
Ai magana abin da ya faru ne. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ma ya sa mutane suna ganin kamar shine an mahware rabuwa ta da tsohon mai gidana kan wannan program ɗin, wanda yake ni na san ba shi bane. Kuma duk wanda a gidan namu can lokacin da muna san ya muna can ya san ba shi bane, don da sani ne da amincewa ta yi zo gidan rediyo ni magana. To kaga ba a cewa wannan magana ita haɗa mu haɗa da shi. Illa mutane ne ba su sani ba, ba san menene ainihi Allah ne ya kawo rabuwa tsakanin da shi. Don ina tabbata maka wallahi tallahi idan yana zama raga in zama ƙeya ga lokacin nan da ni ɗauki hukuncin zaman nan, tunda wallahi na samu advantages daban-daban daban, amma ni zaman na nan saboda ni ba ɗan iska bane, ni ba munafuki nake ba, kuma kowa ya sani. Shi yasa kullum ina ƙoƙarin in jawo kan hankalin mutane ga abin da a daidai da kuma abin da ya kamata, wanda yake shine. Bari mu koma ga maganar mu ta hukuncin da Sakkwata sun kai. Ya zo a kan shi Sanata Wamakko, ya zo an hukuma ta ya je ya ci sanata ne, kuma ya kawo Aminu Waziri ya ci gwamna. An ka to an ka raba, jarabawa ta shigo, amma ba gare shi ba, don shi ya ci zaɓe ne. Rabu jarabawa rabuwa ta taho, an ka samu wannan gap din na shekara 4, Aminu ya gwamna ya ƙari, ya koma kawo ɗan takara ta yi, ya koma cin zaɓe, kuma yanzu yana nan, kuma ya koma cin sanata ne. To shin kai ka taho ka ce mutumin ga, saurara da Allah.
Wai abin abin gana da aka cewa faɗa in babu maraba.
Tsaya ka jiya. Ka taho ka ce mutumin ga wai in ba shi ya mutu jihar Sokoto ba siyasa ba ta yi. To akan mi? Har yanzu ina, I bet you, har yanzu ka faɗa min mutum guda, na kalubalanci duk jihar Sokoto a faɗa min mutum guda wanda adda hali na zahiri, ba abin na ɓoye ba, abin na ɓoye ba ma Allah can ko manzo ne bai sanan ma gaibi ba, bale mu ka ban magana abin da a gaibi shi ba ka magana ta yi abin na a zahiri. Har gobe ga abin da ya shahi distinguished Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, yana tare da san mutane kuma ya riƙe su, kuma yana tare da al'umma ta yi.
Shi abinda wanda kake
Saboda haka ya taho ya ce
Abinda wanda kake ma martani ya ce, ya bayyana cewa shi Sanata Wamakko wani mutum ne a siyasance wanda ko da ya yi ma abu akwai wata manufa da yake da ita.
Waɗani wanda bai da wata manufa.
Sannan kuma zai yi maɗin, amma kuma kamar hannun dama na bai hannun
Waɗani wanda bai da wata manufa ga gidan siyasa.
Me ka fassara magana ta ɗin?
Sokoto. Wannan shirme ne. Ai ita siyasa in dai za ka yi succeeding, in dai za ka bi hanyoyinka ko waɗanne iri na, in dai na siyasa ne, ka ci zaɓenka da kai da al'umma ka kun huta. Ita ta siyasar dama.
Duk da za ka bin hanyar da za ka bi da ko ta ina ne za ka biyowa dai ka ci zaɓen ka, mutane su gane ka su ai an yi ta ƙoƙarin duk yadda aka yi ya dushe a jihar Sokoto. Ba shi ɗaya haka ba kiga. Mu kan mun yi lokacin da mun kai wanga. Muna gani ne cewa ai yadda ya kai ya mamaye, ya yi mi, ya yi mi. Da gaskiya ta taho an ka daɗe ana ta ga an ka daɗe ana yin ta. Ni gano cewa to bawan Allah gafa yadda ya ka ta ga in ba wani an ka samu wanda zai yin hali da rayuwa irin tashi ba, wallahi haka za a kare ta.
Wani irin hali?
Na kyautata ma mutane.
Su kuma 'yan adawa na zargin cewa in kana biɗar siyasa ta arusa ba ta a gina ba, sai irin siyasa ta misali, suna kawo misali da irin wasu aikace-aikace da ko wannan gwamnatin ta yi na rushe kamfunan wasu da aka sani suna adawa da su, inda za a bijiro da wani abu don a cimma wannan manufa. Duk wannan zarge-zargen kuma sai ka ce ginawa ake so a yi.
A'a, tsaya ka jiya, Tsaya ka jiya. Ai yanzu wagga magana da ka ɗauko wata magana ce wadda tana buƙatar babi da shahi nata na a tattamna a kai ne. Yanzu dai Magatakarda ba shi a gwamnan jihar Sokoto ba bisa ga zahiri. Daɗa duk yadda za ka dubin ne ga cewa shi ne ka yi, daɗa ya rage naka. In shi ka yin, in ma ba shi ka yi ba, har yanzu dai Sokotawa ne ba su canza shi ba. Saboda haka har yanzu yana da amfani gare su, kuma haka ne.
Amma Jagora aka kira ne ko a gwamnatin?
Amfanin mutum. Na yadda Jagora aka kira ne.
Kana ganin zai yiwu a yi wani abu ba da masaniya ce ba, bayan ana ganin cewa shine kamar jagora da kuma wanda zai gudanar da gwamnati?
Wallahi ana yi. Wallahi ana yi. Wallahi gwamna daban yake, hangen kicin rogo ne. Haka mu aka kama hange ne ga cewa Aminu Waziri ya hana ma Matawalle yin ayyuka, ya hana mai yin komi. An ka dawo cikin mu mun ka to mun gani ashe ba haka abin da yake ba. So kaga in mun ka tsaya mu yi mai adalci, shi dai wanga inda ka ƙoƙarin ya abin nan nashi ya bata mai suna ko kuma ya wulaƙanta shi, don nan ɗaukai wulakanci, don irin Kigan, irin Bello bai kamata a ce iri ne ya zanna nan ya wanko riga ya yi zanne yana gyara kujera, yana juya, yana suka manyan jihar Sokoto ba.
Kana magana akan shugaban jam'iyya guda kuma tsohon ɗan takarar gwamna.
To, tsaya ka jiya. To, tsaya ka jiya, Tsohon, a'a.
Wani irin abu ne da zaka ce bashi da shi da zai yi takara?
Ko tsaya ka jiya, ko ruwa ta yi ran zaɓe babu wanda ka gane inda yake. Sannan ya kamata a ce in shi wani ne akallan ciyaman ne na ADC, waga jam'iyyar da har yanzu ba ta da uba. To in yanzu ciyaman inda da yake ciyaman nata, ya kamata a ce yanzu kawo yanzu ya aza wani wanda za a gani ne ko da kansila ne, in shi ya yi ƙarfin kansilan. Faɗa min wa wani na ya kawo jihar Sokoto ya wani shin har shi din ya taɓa ci?
Jam'iyya tana zama jam'iyya ne da cin takara ko kuma da manuhohin da kuma al'umma Saboda jam'iyyar APC ta zama lokacin da ta samu ba ta da irin wa'annan abubuwan da baya
To ai manuhohin ne. Babu sadda APC ta yi zama, babu sadda APC ta yi zama jam'iyyar banza, saboda haɗaka ce, in baka manta in baka manta ba.
Ita ma ai wannan kamar yanzu haɗaka ce ake ƙoƙarin a yi.
Haɗaka da wa? To a sai yan tayi ai, kuma yan tayi shi ai ba za a bar shi da ita ba. Wallahi ba su bari ne da ita. Duk wanga abu na ga nan shekaran jiya, yanzu kai Nasir, wanda a ce ni ina ciyaman na ADC misali ko na wata jam'iyya, sai na tafi ga party office ina ɗaukowa, ana ɗauka ta, ina yawo haɗin kai ga tebur in ce ga ciyaman na local na abin nan na Oyo, ga na Ibadan, ga na Lagos, ga na Sokoto. To wa za ka faɗa mu wannan?
Wai ku da ka gardama shugabanci.
Gardama shugabanci, ina ruwanka da shugaba in dai ka sa abin da haka yi? Sai ka nuna mutane. Shi ka nuna maka cewa shi zaka jiya, shi ka nuna maka cewa shi gaskiya is a local politician. Kawai dai a haɗa ne a samu abin da an ka ci a wuce.
Me an local politician a wurinka?
Ba ƙauyen ɗan siyasa. Saboda ita siyasa bagire ta ka buƙata.
Saboda ai to ita siyasa tana farawa ne daga wannan matakin.
Nan A'a, to ai kafin ka fara wannan, al'umma aka gani gare ka.
Na local.
Ka nuna sign.
Kana Kana nuhin kwamɓar yake?
Ai lokacin da Lokacin da Bafarawa an ka juye ta, ai ba Magatakarda a running mate ne ba. Amma da yake an san cewa is a local politician, grassroots politician ne, ƙauye yake, kuma al'umma gare shi.
Shi.
Shi Sanata Wamakko.
An san ƙauye yake ko mutane gare shi can, kuma an san shi da jama'at daɗa ko ta yaya da ya samu su, an san shi da su.
Amma ko wasu na ganin kawai dai an sa shi ne saboda ƙwarewa ta ga aikin gwamnati da sanin makama ta
saboda haka shi dai aikin gwamnati da Sokoto, in magana aikin gwamnati aka ya kai kamar wanga mi aka ce mai wanda ya takarar gwamnati, marigayi Modu Yabo, Allah ya ji kanshi, ai bai kai kamata ba misali. Amma saboda shi yana tare da al'umma, yana tare da mutane, yana riƙe da abinai, an yi ta kokowa da shi, an yi ta kokowa da shi. To a ban magani, abin da nika so shi ya hito daga wannan layin, baka suna wurin bacin wani babba don kai kansila. Ni tuhowa ni in yi jan kunne saboda Sokoto jihar mu ce, ba mu da wata jiha da ta wuce wanga da ka ɓaci.
Abin mamaki, Malam Khalid, kusan rayuwarka a siyasance a iya cewa alal akalla tun daga 2007 an san ka, kai ma kana ka ja daga.
1999 kaka cewa.
Eh, to amma ai lokacin kuna tare da shi Sanata Wamakko ɗin har zuwa 2006 ma alal akalla.
Duk ana tare.
To daga wannan lokacin dai har zuwa 2023, kai muƙaddara ma har da huɗu, ba ka da wata alaƙar siyasa da shi. Shin zuwa yaushe ne ka san shi haka har kake tadda jijiyoyin waya wajen kariya?
Abin da ya sa zamna ni yi tunani da ko a ne ai siyasa muka magana. Ni dibi cewa kai bawan Allah ga shekara da shekaru yana biɗar mukami, yana samu, yana neman Sakkwatawa, yana samu gare su daɗa ko ta yaya ne. Shin mi ka kawo wannan? Sai na dibi wasu abubuwa waɗanda ya yi, wallahi Allah ya sani, ko kana ƙi ko kana so, wallahi Wamakko wallahi yana kulawa da gidajen waɗanda ya zanna da su uwayen sun ka mutu, yana zuwa kuma yana taimaka musu. Wannan ko a kaka bakin ciki da shi, haka kaka rigima da shi, na yi wannan da shi, ban ko son in ji an ambaci sunan.
Kuma ka faɗi maganganu da yawa.
Kuma na yi ta maganganu.
Daga baya.
Amma da ni zauna na hankalta, ni fahimci wa Wamakko, sai ni gano in dai magana siyasa aka yi duk jihar Sokoto, to sai dai a saurara mai. In Allah ya kawo lokacin da bai iya yin komai, shi kenan. Amma in dai ba samu an kai wani wanda ka irin rayuwa irin tashi ba, wanda babu shi har yanzu ba mu samai ba, don da mun same shi, ba na ce babu masu alheri, wallahi akwai su, amma waɗanda har yanzu hannunsu bai ɗaga ba ne, amma with time za su iya kaiwa. Amma dai in ana magana cewa dai masu amfani a jihar Sokoto siyasa, ba ka ɗebe shi. Shi yasa ba ka taɓa raba shi da talakawa, ba ka taɓa raba shi da dattijan Sokoto.
To akwai ɗan siyasar Sokoto da zaka raba da talakawa ko kuma?
To ai abin da yasa Sokoto, abin da yasa talakawa ka nuna abin da suka so gare ka, su nuna maka cewa don da duk ka ɗauko tallar kaya, in an ka bakka da su, wanda duk an ka zaɓa ga kayan nan shi sun ka ɗauka.
Amma ai shi zaɓe wasu abubuwa da dama na iya faruwa.
Ba abin da ka faruwa illa a yi zaɓe ka ci.
Ba lallai ba, kana iya samun sa'a. Misali, mu kalli jam'iyyar PDP a Zamfara a zaɓen da ya gabata.
To wannan ba kotu ta ba su ba?
To kaga kenan ana iya samun wasu abubuwa ba. Mujarradin cin zaɓe ko kuma ka zama gwamna, akwai
ba magana cin zaɓe muka yi nan ba, magana
Ana zargin cewa shi Sanata Wamakko kusan kowane zaɓe da aka ce an bayyana shi a matsayin wanda ya nasara, zaɓe ne da yake cakuɗe murguɗe da wato zurmu.
To mi a siyasa? Mu ba mu yi.
A ringizon.
Mu ba mu yi.
Ku suwa?
Wata jam'iyyar ba ta a ringizon.
Shin kai na kake
ma? Shi ɗaya ka a ringizo. A ni ban da kowa yanzu, kaina tsaye nake da ƙahuna, ba ruwana da harkar kowa. Don na gano cewa waɗanda kaka biya ɗin ba su shirya mana lalurar ba. Don ya ba su shirya mata ba, ba su biyo tsari irin har yanzu sun kasa bin tsari irin na shi magatakarda game da talaka. To sai mu zanna sai a yi ta rigima.
a
To ko shi ce ma ni gida ne nake yanzu, ko ce ma ni na bi shi, shi ma ga siyasin.
Wai to tunda misali jira ka kai su yi irin tsari ne, to da ba su yi ba ba kai.
To ai na jaye, sai na zama yanzu ni koma ta ni tsayi na. Illa yanzu abin da nika yi, duk wanda na ga ya taho ya keta rigar mutuncin wani, ko ba Sanata Wamakko ba, in ka to kana dan Sokoto, ka to ka keta riga ta, tunda shi yana da daraja. In yanzu an ka ce wani kaza, in ya hita garin ga an ka ce wani, mu dai Sokoto attamu. To duk wanda ya shigo ya keta riga ta, kowane ne iri ne, to ka tabbatar da cewa zan taho nan yi mai wankin babban bargo.
Yanzu yadda an ka yi magana akan Sanata Wamakko, idan aka samu wani misali ya yi magana akan shi ma ɗan sanata a Matawallen Sokoto, irin wannan kariyar zaka ba?
Shin in ma ai ba duk wanda ka so ni abin da ni ai har na ma hi na hi sanin gwamnatin mu ta Aminu Waziri bisa ga gwamnatin ta Wamakko.
Ai na sanin waccan. Saboda haka duk abin don da ni an kai ta ciki nake, cikin gida nake. Saboda abin da yasa tun daga fara ta, kai masani ne, tun fara ta duk inda za a da ni aka zuwa har an ka kare ta, babu inda ba a tai da ni ba. Wallahi ba inda ba a shiga da ni ba. In fact, cikin dare wallahi muka barin gidan nan, ba wanda ya sani ni wasu wurare.
Honorable, ka gane tambaya ta ko in sake Abinda ni ce, idan aka samu wani ya zo ya faɗi irin abin da shi wanda kake zargi da tuhuma ko kuma zagi ga shi shugaban siyasa a ɓangaren jam'iyyar APC, aka samu wani ya faɗi makamantan irin waɗannan maganganun a tsagen Sanata Tambuwal, za ka taho shi ma ka kare shi?
Sake maimaita. Ah, in ya ci mutunci ga Tambuwal.
Irin maganganun da aka yi akan Sanata Wamakko ɗin.
A shi ƙwarai da gaske ina iya tuhuwa in kare shi in na so. A in na so, don sai na so, saboda sai mutum ya nuna ma kana da muhimmanci, kana da girma gare shi, sannan kaka ƙoƙarin, duk da ko kasancewa ba siyasa guda ba, sai mutum ya nuna ma kana da girma, kana da mutunci gare shi, yana mutunta ka, sannan kaka ƙoƙarin tare shi. Amma duk wanda bai nuna ma
ma muhimmanci ɓangaren Sanata Wamakko ɗin kenan.
Lahiya lau, ban da problem da kowa cikin su, ban da matsala. Don inda baka nan baka da matsala da mutane, inda kake na a ce kana da, ban son in faɗi wani abu wanda shi in person ya yi mini, da ni da shi.
Shi?
Shi ne Matawalle. So duk harkar Matawalle kowa shige ta, bani shiga ta ne, bani yin ta.
Yanzu ka riga ka
Saboda na bai a ina sai dai ya zan kila laƙe-laƙe ya laƙo da wani, ya laƙo da gehe ne, ni in laƙa da shi. Amma in dai ni directly zan yi Aminu Waziri, wallahi ban yi.
Me yasa?
Saboda ban yi shi ni ji daɗi ba. One on one mun kai da shi, ya walakanta ni a Abuja. Mun gama sallah.
Akan al'amuran al'umma ko ƙashin kai?
To shi kama a ƙashin kai, wanda duka jagorancin mutane, wanda duka jagorancin mutane, sannan kana cikin lalura ayyata da kanka da kai an kai ta aka cewa ƙashin kai. Ina ƙashin kai kenan ko ƙashin baya? Ai da ni, ai tun da an kafa ta da ni kuma ya sani. In fact, duk cikin gidan Bafarawa lokacin nan, wallahi I am more close, I am very close with him than any other person in that house, wallahi. Sannan yanzu Honorable Jahoro yana nan, he communicate with me only in that house. In za su zo, in za su hita, yana nan. Ni ya kira da kan kowa sai dai in gaya musu saboda kusanci. Amma mun ka zo an haƙare ta, ya wulaƙanta ni. Abin nan har yanzu in ni tuna shi, har yanzu in ni tuna abin nan, sai rayuwa ta duk inda take sai ta ɓaci. Kila ma shi ya mance yanzu.
Kai ko kana nan riƙe?
A dole, tunda dai abu ne wanda an kai ni ban walakanci ne. Saboda haka shi ne ya tsaya matsayi na kika.
Ya kakkalli kila
Ya tsaya matsayi, ina zuwa, bari in kare da magana, bari in kare da magana wanga dai a ADC, a ji magana ADC. Ai Atiku ya je ya ɗauki ADC ya kai ta ƙauyen su, ya je ya yanku tiket nan Sokoto warika ta yanzu. Ai yanzu babu wanda ya ɗauka shi, ba yana nan raye ba. Ba ya kamata a ce ba kawo yanzu tana ana ganin mishimishin ta nan Sokoto ko da babu.
Ganin sanin makamai yaƙi na kila
ana wani makamai yaƙi, wani makamai yaƙi, tunda illa kowa shi ta kai naina yanzu shi ne aka nunawa.
Yanzu a jam'iyyar a jihar Sokoto, wace jam'iyya kake ganin tana adawa?
A da PDP dai ka sai ita abin magana ta, don ta riga sun riga sun uke ya shiga ya wace ta.
A Sokoto fa?
To Sokoto
me ya faru da za a ce PDP ta watse?
Babu ta can national. To nan Sokoto ana nan kuma, sannan an ga waɗanda sun yi alliance da ADC, ana ta kokowa cikin ADC. To magana PDP aka yanzu, a yanzu magana PDP ba a yi magana sabuwar ƙiyayya aka yi gonan Sokoto. Saboda haka bari mu dawo. Saboda haka mutane ya kamata a kiyaye. Bello ya tsaya matsayi na yi.
Ba laifi in ka kira shi ko honorable.
To honorable, to chairman na ADC ya tsaya matsayi ne na riƙa ADC ne, ba sai ya kama sawo wani wanda bai damu da shi ba, bai san shi ba, ya kama cin zarafi ne, ba daidai ba ne.
Amma ana siyasa a ce baka kallo, ai da haka zaka bayyana ma mutane kai mi kake da shi da kuma
Adawa, ka san da cewa adawa daban take da kiyayya.
Kai mi ka fassara ya kai?
To wanda ya ce in ba mutuwa yayi ba, to kaga kiyayya ta.
Shi dai abin da ya ce babban kalubalen jihar Sokoto shi sanata.
To ba kiyayya ta ya ce in ba mutuwa ya
in babu shi cikin siyasa, muddin babu shi cikin siyasa ya ce.
In babu, a'a, to a koma ga abin nan.
Kai ka ji mutuwa.
Akwai inda ni ji insha Allah ya ambaci mutuwa ga wannan, don shi yasa ma ban ko saurari clip.
So wannan ɗin ka nufin
Ban ko saurari clip ɗin ba, da cewa haka nan sai na aji.
Ka ce
Na ce to ba magana ta wadda za a saurari ba. Saboda haka yana da kyau Sakkwatawa mu fahimci cewa duk wanda Allah ya yi gida girma.
Amma bari in tambaye ka kai Honorable, kafin naɗi shirin. A gini bisa ga tambayar da mun kai mai har ta ja wannan cece kuce, kai a tunaninka menene babban ƙalubale da matsalar siyasar jihar Sokoto?
Siyasar jihar Sokoto, Jambuzu, ba ta da wani ƙalubale. Ƙalubalenta guda.
Ci gaba, ci gaba.
Abin da a ƙalubalenta guda ne, mutane su san darajar na tare da su, su taimake su. Duk a yanzu diba, a yanzu ga Gorau can, ga Ɗan Maji. Wayannan ko a kaka ƙiyayya da siyasa, ka san sun hito sun taimaka, suna taimakon nasu. Kuma suna nan suna yi. Irin ta akai, sannan irin su ne ke motsawa, irin su za su kaiwa ga lokacin da ana iya cewa har gwamnan Sokoto yana iya yi. Amma idan mutum na son ya zo ya nemi al'umma, to kakka ƙoƙarin cin zarafin wani. Zauna ka baje wa mutane abin da ka yi, sai mutane su dibe ka, a dibi hulɗarka da al'umma. In ka lura mutumin da ko kansila, Allah na tuba, ba na ce ba zai yi ba, ya iya yin kansila ko har gwamna ma yana iya yi. Amma dai for now record ne, political abun ga profiles ne, babu inda ya yi riƙa wani office na abin nan. Saboda haka don Allah ina kira gare mu, gare shi, ga ire-ire na don Allah mu ban manyan ga su ta harkokinsu.
A bar su su ci karensu babu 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 kila tuhuma ko gyara kayanka ko wani abu.
Ba magana cin kare babu To in ka ce haka nan, Sokoto kenan su ka ɗauka jahilai.
Ba a gyarawa, ai kowa yana iya kuskure.
Ba siyasa ba ce, to ya gyara.
Ka gyara mai laihi ne.
To a gyara.
A gyara mi?
Ya zo ya gyara zamanai, ya yi biyayya, don biyayya ita ka sa mutum ya kai ga ci gidan siyasa.
Shi chairman din ya yi biyayya gawa?
Eh. Ga manya.
Shi ba babba ba ne?
A'a, babba kai ko sai dai gaba kila ko da yana girma, amma yanzu kan ba babba na ba. Babba ta ina?
Menene?
Tunda ni kaina ina iya bido ina wagga jam'iyya dead party wanda har yanzu ba a san ma makoma ta ba, tunda ko yanzu din ba a san ina da ya ba aka magana don kana ciyaman nashi a ce kana.
Honorable, maganganunka ka iya jawo kila wani ya taso takanas ta Kano don mayan maka da Idan aka samu kana Shirye kare
Ga hili ga doki. Wallahi dawa na kai. Ya taho, wanda duka iyawa sai ya zanna nan mu yi ta da shi in dai ya san siyasa, don ban yin ta da kai in ban san ka san wani abu cikin siyasar jihar Sokoto 1999 to date ba. I cannot be stupid in zauna tare da wanda shi kawai ya canke canke ne, ya cinci siyasa sama ya ɗauka ya ce zai riƙa ta. Don wallahi tallahi ina gaya maka, wallahi cikin gidajen ga uku, wallahi ban san ciyaman na ADC gidan ko guda daga cikin su ba. Ban san shi gidan Baharawa ba, wanda yake 1999 duk wani dan siyasa da a jihar Sokoto gida ne ya hita, ban san shi gidan ba. Don nan ne a gidan da ya kamata a ce na san shi ƙarami, in kana dan ƙarami ga siyasa haka girma, to ban san shi gidan nan ba, bai taba zama gidan nan ba. Ko da ya yi goyon baya ne yana shigowa yana taya ta, bai dai zauna gidan ba. To ban san nan mu can gidan Magatakarda ba. Kai ko can din ma ina da yakinin inda ya zanna gidan tare da shi da sai mun san shi.
Ka bar ta baka sani ba tunda baka san.
A abin da yasa ina iya cewa in can din ma ya zauna can ina iya dan ganewa, ina iya dan ba da, ina iya ba da da gidan Matawalle, da gidan Jarma.
Duka waɗannan gidajen babu wata farfajiyar siyasa da za a yi a Sokoto in ba daga gidajen nan ba.
To ga yanzu dai.
Kana nuhin babu wani ɗan siyasa?
Ga yanzu ba wai babu wani ɗan siyasa ba, ai kowane duk ɗan siyasa ne, dubarun kawunan su suke yi na su ga mahita gare ta. Shi yasa ban taɓa ganin laihin sanata, distinguished senator Wamakko ba tun lokacin da ni dibi ni fahimci yadda siyasa ce take, ban koma ganin laihi ne ba, saboda ita ce hanya. Duk inda an ka ce siyasa ake yi, to ko ta yaya za ka yi mutanenka su shigo a yi da su, mutane su zaɓe ka, ko ta a'a ne, to ka zama zakara.
Masu kallo da saurari, lokaci ya kawo muna gargara a cikin wannan shirin. Honorable, muna godiya da muka same ka a cikin wannan shirin.
To Allah ka yi mana jagora, tabbatar mana da alherinsa.
A madadin hukumar gidan rediyon Garkuwa da ma dukkan waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki har shirin ya zo muku kamar yadda kuka ji shi, tun daga kan masu naɗanmu a sauti har zuwa ga waɗanda suke bayan kamara, Abdul Dike da kuma Abdullahi Madawaki, sai kuma baƙonmu a cikin shirin, Honorable Khalid Sani, wanda kusan ba bako ba ne a cikin siyasar jihar Sokoto, musamman ɓangaren adawa, wanda kuma yanzu muka ga kamar rikida ta fara yiwuwa ya ɗauki wani sabon samfuri. A madadin kowa da kowa, ni da na jagoranci gabatar da shirin, naku Nasir Ibrahim Jambuzu, nake cewa na barku lafiya.